Tabbas za ka kai ga nasara. Kada ka yarda da zuciyarka akan abin da take raya maka cewar ba za ka iya ba. Kada ka manta kana da burika fa. To yaushe za ka kai gare su? Yaya za ka cika su? A haka kenan za ka yi ta zama? Ba ka ganin sauran abokanka wasu sun yi abubuwa da yawa a rayuwa, sun kai ga wasu nasarori, ko ba haka ba ne? Kenan ka yarda da maganganun mutane akan cewar ba za ka iya ba. Kana nufin duk abubuwan da kake saƙawa a zuciyarka za su aiwatar da kansu ne? Ka tuna fa, kana son yin aure, kana son ka mallaki muhalli, kana son ka mallaki abubuwa da dama na rayuwa da buƙatun rayuwa. Shin kana jira wani ya zo ya taimake ka ne? To tabbas babu wanda zai taimake ka. To lallai lokacin gyara ya yi, ka fara daga yanzu, ka sanya a ranka kai ma za ka kai ga nasara. Sai dai dole sai ka motsa, ka cire fargaba daga zuciyarka, ka yi watsi da maganganun mutane masu karya gwiwa. Ka sani duniya tana da faɗi, ba sai inda kake ba kaɗai za ka je ka nemi kuɗi, ka shiga wasu wuraren, ka zaga duk inda ya dace don ka nemi naka arzikin. Ka sani ana buƙatar ka a wani wajen. Da yawa mutane sai da suka bar inda suke sannan suka kai ga nasara, suka samu arzikinsu. Ka gwada yin abubuwa da dama, ba sai abu ɗaya ba kaɗai, ka iya abubuwa da yawa. Ka dinga karanta tarihin manyan attajirai na duniya, na da da na yanzu, za ka samu manyan sirrika da darussuka da ƙwarin gwiwa a kan neman da za ka yi. Ka sani wallahi ba wanda zai taimake ka, kai ne za ka taimaki kanka. Ka sani arzikinka yana tare da kai, lallai arzikinka yana tare da kai, tabbas arzikinka yana tare da kai. Ka tashi ka nemo shi, kai ne za ka nemo shi da kanka. Daga yanzu ka zamo mai jajircewa, ka zamo mai juriya, ka yi watsi da lalaci da zaman banza. Ina yi maka fatan nasara. Sannan ka yi mana subscribing a wannan channel tamu, hakan ba zai rage ka da komai ba.
Sunana Aminu Zakariya, da fatan za ku yi mana subscribing a wannan channel tamu mai albarka mai suna Aminu AZ.
Na gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba. Mazaje, a motsa.